للكافرين سعيرا.
Sa'ira. Duk wanda bai imani da Allah ba kuma bai imani da manzan Allah ba, to mun tanadan masa wuta mai tsananin zafi, wato mun tanadi wuta mai tsananin zafi ga kafirai. Domin wanda bai imani da Allah ba, bai imani da manzan Allah ba, kaga kafiri kenan. Shi yasa Allah ya ce inna atadna lil kafirina sa'iran, mu mun tanadi sa'iran wuta, ai naran wuta a shadidat mai tsananin zafi lil kafirin daga kafirai.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء
Wa yu'azibu man yasha. Wato mulkin sammai da ƙasai duk na Allah ne. Eh, Allah ne mamallakin sammai, shine kuma mamallakin ƙasai. Yana gafara ga wanda ya so, kuma yana yin azaba ga wanda ya so.
وكان الله
Gafuran rahima. Allah ya tabbata gafuran mai gafara ne kuma mai jin kai. Ai lam yazal muttasifan bima zukira, bai gushe ba, wato yana mai sifantuwa da abin da aka faɗa.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى
Hiya maganimu Haibara, ganimomin wato Haibara. Idan za ku tafi sai wato sai su wa'annan sai su ce muku idan za ku tafi zuwa maganima Haibara da ta ku zuha don ku je ku samo ku ebo ta, sai su ce da ku zaruna, ai uturukuna, ku ban mu, wato na tabi kun mu bi ku lina akhuza mu ma don mu riƙa min ha daga wannan mu ɗau mu sun mu samu wani abu a wannan wato ganima.
يريدون أن يبدلوا كلام الله.
Suna nufi da bizalika, da wannan zancen suna nufin su canja abin da Allah ya faɗa. Wa fi qira'atin wato kalimar lahi, wato bi kasrin lami, an yubaddilu kalimar lahi kenan, ai mawa'idahu, alƙawarin Ubangiji da ya bi maganima, wato bi gana'ima kai da ganimomin na Haibara wanda ya yi wa ahlul Hudaybiya ta yan Hudaybiya. Da aka je Hudaybiya ba a yi yaƙi ba, kuma ba a shiga an yi umra ba, abin yi wa mutane nauyi. Wato Allah sai musu alƙawari cewa to idan kuka da za ku je Haibara kuma za ku samo ganima a nan. Masu sayar suna cewa yaƙin Haibara an samu ganima wacce take ba a taɓa samun ma irin ta ba. An samu ganima sosai, musulmi sun samu ganima. To shine yake cewa sai ne suke cewa to da suka zo da suka dawo shine sai suke cewa ku ban mu, su kafiran munafukan sai suka riƙa cewa manzo Allah ya ba su su bi su su ma don su samu wannan ganima. To shikenan sai Allah ya ce kullan ta tabiuna.
نعم. قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل.
Kul, ka gaya musu ka ce a kazalikum, kazalikum haka ne, wato qala Allah, Allah ya faɗa min qabla tun gaba, ai qabla audina, tun gaban dawon mu Allah ya ce za mu je kuma za a samu wannan ganima. To kuma Allah ya ce kan mu baku, ba za mu baku ku tafi tare da mu ba.
فسيقولون بل تحسدوننا.
Na bari za su ce kai hasada kuke mana, mu ma mu samu abin da za ku samu, mu samu tare da komai daga na'imi na daga ganimomin nan. To fa qultum zalika, sai kuka faɗi haka kuka ce ba za mu bi ku ba.
نعم. بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Kalila, bari dai su ba sa fahimta wato komai a cikin addini, sai dai kaɗan minhum daga gare su su ne suke fahimta.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم
Tuqatilunahum aw yuslimun. Ka faɗa lil muhallafina, ga wayanda wato aka jinkirta ɗin nan min al-a'rab, daga larabawan ƙauye, almazkurina, wayanda aka faɗa ɗin nan a baya, ka faɗa musu ikhtibaran dan jarraba, ce sannu za a kirawo ku wato zuwa ga wato yaƙi wani mai tsanani, ila qaumin, zuwa ga mutane uli ba'asin, ma'abuta tsanani, wato ma'abuta tsananin damƙa, wato shadidin mai tsanani. Kila aka ce wato hum Banu Hanifata, su ne wato mutanen Banu Hanifata ne, ashabul yamamati, wato su ne ma'abuta Yamama, mutanen Yamama. Domin shi ma Musailamatul Kazzab kun san a can shi ma yake. Wakila wani ƙauna aka ce a ai yaƙin Farisa ne da Rum. To sannan za a kirawo ku ku je wannan tuqatilunahum, ku je ku yaƙe su. Ai halu muqaddaratun hiya al-mad'u ilaiha fil ma'ana. Halu muqaddaratun hiya al-mad'u ilaiha fil ma'ana. Ku je ku yaƙe su aw yuslimu, ko kuma su musulunta. In sun musulunta fala tuqatiluna, ba za ku yaƙi ba, ba za ku yaƙe su in dai har sun musulunta.
فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا.
Hasana, idan kuka yi biyayya ila qitalihim, zuwa tafiya yaƙin su, to.
Allah zai ba ku lada.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Laysa alal a'ma harajun, wato babu laifi wato alal a'ma bisa makaho, wala alal a'raj babu laifi bisa wato gurgu, shi ma babu harajin, babu laifi gare shi. Wala alal marid harajun, haka nan babu laifi bisa marar lafiya fi tarkil jihadi, cikin barin fita yaƙi.
ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار.
To duk wanda ya bi Allah, wanda ya biyayya ga Allah ya bi kuma manzansa, to Allah zai shigar da shi, yudhilhu ko nudkhilhu, zai shigar da shi jannatin aljannatai wanda ƙorami take gudana ƙarƙashin ta.
ومن يتولى يعذبه عذابا
Azaban alima, wanda ya juya kuma ya ba da baya, Ubangiji zai masa azaba, azaban aliman, wato azaba mai raɗaɗi.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم
وأصابهم فتحا قريبا. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya, wallahi haƙiƙa wato Allah ya gaskata wa manzansa. Laqad sadaqa Allahu, laqad radiyallahu anil mu'minina kai, wa laqad radiyallahu anil mu'minina, wallahi haƙiƙa Allah ya yadda ga mu'minai, ya yadda da su, iz yubayi'unaka, yayin da suke maka mubaya'a bil hudaybiyah, a Hudaybiya. To Ubangiji ya yadda da wannan mubaya'a da suka yi, sun ne maka mubaya ta hata shajarta, a ƙarƙashin wannan itaciya, hiya samaratun, ita ce wato itaciyar dushe. Wahum 1300, su 1300, au aksaru, au aksaru ko au aksaru, ko kuma mafi yawa daga haka. Sun mabaya ahu, sannan shi manzo Allah sai ya cappa gare su ala an yunajizu quraishan, bisa su fito na fito da quraishu, wa Allah ya firu. To idan an yi fito na fiton kuma ba za su gudu ba, kar su gudu minal mauti, daga mutuwa. To shikenan sai aka yi wannan mubaya. To Allah ya yarda da wannan mubaya da suka yi. Fa alima ma lam ma fi qulubihim, sai Ubangiji wato Ubangiji fa alima fi qulub, Ubangiji ya san abin da yake cikin zukatansu, min sirqi, na daga gaskiya, wala wafa'i, da kuma cika alƙawari. To fa anzala sakinata, fa anzala sakinata, sai Allah ya saukar da nutsuwa alaihim gare su, wa asabahum, kuma ya saka musu da fatahan, buɗi, ƙariban, makusanci. Huwa fatuhu Haibara, shine buɗin Haibara, ba'dan sirafin, bayan sun juya, min al-Hudaybiyah, daga Hudaybiya.
ومغانم كثيرة يأخذونها.
Naha, da ganimomi kasiratan masu yawa, wato ya khuzunaha, da za su wato kwashe ta, min Haibara, daga Haibara.
وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya tabbata mabuwayi ne a mulkinsa, kuma gwani ne a cikin wato a cikin aikinsa. Ai lam yazal, bai gushe ba, muttasima, yana mai sifantuwa, bi zalika, da wannan tonan da yi magana. Wa kana sababu hazihi albai'ati ala ma zakarahu Muhammad ibn Ishaqa an ahli ilmi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daha Khurrash bin Umayyah al-Khuzai. A nan wajen ne ƙasa ƙasa kaɗan, shafin wancan shafin shi. Ƙauluhu laqad radiyallahu anhu, faɗinsa da ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, wato matabbata fil imani, a cikin imani, wato ya aikata aiki irin na yadda da su, da abin da ya sanya musu min alfati, daga buɗe, da abin da ya gwargwaje lahum gare su min sawabi, daga sakamako. Wa afhama zalika, kuma ya fahimtar da zalika wannan, annahu, cewa lamarin da sha'anin, lan yarda an kafirina, bai yadda wa kafirai ba, sai ya tabar da su fi duniya, a duniya, tare da abin da ya tanadar musu bi lahira, ta gidan lahira. Wannan aya taqrirun, tabbatarwa ne da abin da aka ambata, min jaza'il fariqaini, daga sakamakon jama'an nan guda biyu, abin da za a yi wa muminai na sakamakon aljanna da abin da za a yi wa kafirai na shiga wuta. Bi umurin, da al'amura mai shaidawa. Saboda wannan yaddar sun miyar bai'atul Ridwan, shine aka ambace ta bai'atul Ridwan, bai'a cappa ta yadda. Wato sababin wannan wato cappa, Muhammad ibn Ishaq, a bisa yadda wato Muhammad ibn Ishaq ya faɗe shi Shi ma ya karɓo daga ma'abuta ilimi da lamarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Harrash bin Umayyah al-Khuzai ya kirawo shi yayin da manzo Allah ya sauka a Hudaybiya.
فبعثه إلى
Sai ya kiransa ya aike shi zuwa Quraysh bi Makkata a Makka.
على
Ala jamalihi, wato sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora shi akan wato raƙuminsa
ليبلغ أشرافه
dan ya je ya kai sako zuwa ga manyan manyan Qurayshawa.
صلى الله عليه وسلم أنه صلى الله عليه وسلم
Na'am. Cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne fa dan ya umra, bai zo da yaƙi ba.
جاء مؤتمرا لم يجي محاربا. فعقروا جمل رسول الله صلى
To yana zuwa akan wato taguwar manzo Allah sallallahu alaihi sai suka soke ta, suka kuma nufi su kashe shi.
وأرادوا قتله. فمنعتهم الأهاد فمنعتهم الأحابيش.
Eh? Wato Ahabishu wato kabila ce a cikin Larabawa, sai suka hana su a kashe shi.
فخلوا سبيله.
Na sai suka wato suka ƙyale shi, suka ce ya tafi.
فأتى رسول
Sai ya dawo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, sai ya ba manzo Allah labari da abin da ya faru.
فدعا رسول الله صلى
Sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Umar dan Khattab ila Makka ta dan ya aike shi zuwa ga Makka.
ليبعثه قال
Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, ni dai ina tsoro ala nafsi, ina tsoron Quraish bisa kaina.
إني أخاف على وليس في مكة من بني أدي.
In babu bani adiyin a Makka yanzu, kowa duk sun fito sun yi hijira, ba da yan uwa.
وقد عرفت قريش
Wato Quraish kuma ta san gaba ta tsakanina da ita, ta san gaba ta kin da nake musu da kuma kaushi na alaiha ga Quraish.
وجلزتي ولكن أدلك على رجل
Walakin ya manzala, zan shirye da kai bisa mutum shine wato ya fi buwaya da wannan aikin, ya fi ni buwaya da wannan aikin, ya fi ni cancanta saboda samun dangin safiha a cikin Maka.
هو أعز بها من عشيرته وهو عثمان بن
Shine Usman dan Affan.
فدعا رسول الله صلى
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Usman, sai ya aike shi ila Abi Sufyan, zuwa ga Abi Sufyan, tunda Abu Sufyan dan uwansa ne, Bani Umayya ne.
الله إلى وأشراف قريش.
Kuma manyan Qurayshawa.
هم
Yukhbiruhum, ya ba su labari, ya ba su labarin annahu, cewa shi dai manzon Allah bai zo ba li harbin dan yaƙi, shi dai ya zo ne dan ya ziyarci wannan ɗaki, kuma yana mai girmama ga alfarmarsa.
ما جاء زائرا معظما لحرمته. وكتب له كتابا.
Sai ya rubuta masa wasiƙa, ya aike shi tare da wannan wasiƙar, kuma ya umarce shi
بعثه معه. وأمره يبشر المستضعفين بمكة
kuma in ya shiga Maka ya albishir ga duk waɗanda aka raunana, waɗanda kafirai suka hana su fitowa su yi hijira, Ya yi musu albishir bilfati da buɗi ƙariban makusanci, cewa Allah sannu zai wato zai rinjayar, zai bayyana addininsa.
قريبا. أن الله سيظهر دينه. فخرج عثمان.
Sai na Usman ya fita wata wajaha ila Makkata, shikenan ya tafi ya fuskanci Makka.
فوجد قريش
Sai je ya samu Ƙuraishawa wato sun yadda, sun yarjejeniya a bisa hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam min dukhul Makkata, daga shiga Makka.
اتفقوا على من ولقيه أبا
Sa'id bin walaqihu Abban bin Sa'id bin al-As, sai Abban bin Sa'id bin al-As ya haɗu da shi eh yayin da ya shiga Makka, ko kuma tun gaban ya shiga Makka.
دخل مكة حين دخل أو قبل أن يدخلها. نزل عن فرسه.
Sai ya sauka an farasihi, ga kan dokinsa ya sauka, wa hamalahu, ya ɗauke shi bai ne dai gaba gare shi.
ثم ردفه.
Sannan ya kuturtar da shi, ya ɗora shi ma'ana a bayansa, kuma ya yi jiwarinsa, ya ce ya amintar da shi.
وأجاره. حتى بلغ رسالة رسول الله.
Hatta ballaga risalatar Rasulullah, har da ya isar da wato manzan, wato wasiƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقرأ عليه
Rahimul kitaba, kuma ya karanta musu wasiƙar wahidan wahidan, ɗai ɗai.
واحد فسم.
Fasammamu, sai suka zarce, wato suka zarce ala annahu, bisa cewa shi dai manzo Allah la yadkhulaha, wato ba zai shige ta ba, hazal am, ba zai shiga Maka a wannan shekarar ba.
قالوا لعثمان
Sai suka ce da Sayyidina Usman, an ta duba, in kana so kai ka je kai dawafi ga daki, faɗu bihi, ka je kai dawafinka a daki.
إن شئت أن قال
Sai Sayyidina Usman ya ce, ban kasance ni dai ban kasance zan iya yin wannan abin da kuka nema in je in dawafi ba, har sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawafi da shi.
أفعل حتى يطوف
Manzo Allah bai dawafi ba, ni na je na yi.
وقد كان المسلمون
Hakika musulmai sun zamo kalu, sun ce, hani an li Usmana, farin ciki ya tabbata ga Sayyidina Usmana.
قالوا نعم نعم.
Khallasa ilal baiti, ya kuɓuta ya shiga ya je waje daki, ya je daki wa dafa kuma ya dawafi da shi.
وطاف
Ba san wannan abin da ya faru ba su a can a Hudaybiya, ana ta musulmi suna ta cewa shi ya shiga ya je zai dawafi.
نعم.
Eh, ba san ya ƙi yadda yayi ba.
نعم، وطاف به دوننا.
Eh, ya yi dawafi bihi da daki koma bayan mu.
فقال صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su musulmi, ya ce inna zanni bihi, haƙiƙa dai wato zatona da Usman, Allah ya dufa ba zai yi dawafi ba hatta na dufa ma'an, har sai dai mun dawafi ma'an tare, ma shi kaɗai ba zai yi ba.
به ألا يطوف حتى نطوف معا. وبشر عثمان المستضعفين
Mustad'afina, wato wannan shigar da yi sai na Usman ya yi albishir ga waɗanda aka raunana, wato waɗanda kafirai suka hana su fitowa su yi hijira.
وحتى بسطه قريش.
Wa hatta basatu Quraysh, wanda Qurayshawa suka tsare suka hana su fita inda ha a wajenta.
فبلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sallallahu alaihi wasallam wal muslimina anna Usman qad qutila, sai labari ya riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi cewa Sayyidina Usman an kashe shi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نبرح حتى
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba za mu bari ba hatta nuna ji har sai mun yi fito na fito da wayannan mutanen. Sai manzo Allah ya kiran mutane, ya kiran dukkan musulmi ilal bai'at zuwa ga cafa.
ودع الناس إلى البيعة. وكانت بيعة الرضوان
Sai ta ce ta zama bai'atul Ridwan ta shajara a ƙarƙashin wannan itaciya.
تحت الشجرة. ووضع النبي صلى الله عليه وسلم شماله في يمينه.
Sallallahu alaihi wasallam shimalahu fi yaminihi, sai manzo Allah ya dora hagun ɗinsa akan damansa.
قال: هذه
Wa qala, ya ce bayan duk an gama, bayan kowa ya cafa, sai so shine sai manzo Allah ya daga hannunsa na hagu ya dora akan dama. Wa qala, ya ce hazihi an Usman, ya Ubangiji wannan ita ce baya Usman.
عن عثمان. وفي البخاري وقال صلى الله عليه وسلم بيده اليمنى:
A ya zo a cikin Bukhari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa biyadihi al-yumna, da hannunsa da dama, ya ce hazihi bai'atu Usman, wannan ita ce bai'at Usman.
هذه بيعة عثمان. فضرب بها على يده اليسرى.
Eh, sai ya bugu biha da ita ala yadihi al-yusra, bisa hannunsa na hagu.
الحديث.
Karanci hadisin baki ɗaya.
وهذا يشعر
Wannan ya nuna, yushiru zai nuna bi annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alima ya san da hasken annabta, ya san annan Usman, cewa Usman lam yuqtal, ba a kashe shi ba hatta baya hadda mu baya gare shi.
نعم علم بنور النبوة أن عثمان لم يقتل حتى بايع. ويكون هذا من معجزاته
Zati sallah, wannan zai kasance daga cikin mu'jizozinsa ne sallallahu alaihi wasallama.
ويؤيده ما جاء
Wato abin da ya zo na labari ya karfafi wannan cewa lamarin da sha'anin yayin da wato mutane suka yi cappa, yayin da mutane suka yi cappa, ƙala manzo Allah sai ya ce
أنه لما بايع الناس بايع الناس قال: اللهم إن عثمان في حاجة
ya Ubangiji, haƙiƙa dai Usman ya tafi cikin buƙatarka da buƙatar manzanka.
وحاجة رسولك. وضرب إحدى يديه على الأخرى
Sai ya bugi wato ihdaya dai ɗayan hannayensa akan ɗayar.
فكانت لعثمان
Kana dai duhu li Usmana, sai ta hannunsa ta zama ta Usmana ce khairan min aidihim, wacce duk tafi hannayensu baki ɗaya, wato ga kawunansu.
من أيديهم لأنفسهم. ولما سمع المشركون بهذه البيعة
Bi hazihil bai'ati, yayin da mushrikai suka ji cewa fatofan musulmai sun yi cappa ga manzo Allah bisa yaƙan Maka, sai suka ji tsoro, sai suka saki Usmana ya koma wa jama'atan da wata jama'a daga cikin musulmi da suka tsare.
خافوا وبعثوا بعثمان من المسلمين. وكانوا 10،
Sharatan, sun zama su 10 ne.
دخلوا مكة بإذن صلى الله عليه وسلم.
Sun shiga makkata Makka bi iznihi sallallahu da izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
قبل قيل في جوار عثمان،
Kila aka ce fi jiwari Usmana, su kuma sun shiga a cikin wato amincin sayyidina Usmana.
وقيل سرا.
Wakila wani kaulin aka ce a sun shiga Maka ne sirran, a asirce. Inta sai ga to dama wannan ma a jiya mun yi shi a taƙaice, mun yi wannan kisar. Eh, to.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Dan mustaqima. Wa'adakumullahu maganima, Allah ya muku alƙawarin ganimu kasiratan masu yawa wadda za ku karɓe ta, za ku ebe ta, minal futuhati, daga buɗe-buɗe. Fa ajjala lakum hazihi, sai gaggauto muku da wannan, ai ta ce ganimatu Haibara, ganima Haibara. Wa kaffa aidiyan nasi ankum, ya kame hannun wato mutane kafirai ankum gaburanku, ya kama hannunsu kasi muku komai, fi iyalikum, a cikin iyalinku. Lamma kharajtum, yayin da kuka fita, wa hammat bihimul yahudu, wato Yahudawa suka nufe su su afka musu.
Fa qazafa Allahu fi qulubihim ar-ru'ba, sai Allah ya jefa razani a cikin wato zukatan wato Yahuda da suka ga wato musulmi sun fita, sai suka nemi su afkawa iyalan musulmin, sai Allah kuma ya jefa razani a cikin zukatansu. Wal takuna, wato wal takuna ayatan, don kuma wato wannan abin da Allah ya gaggauto muku don ya zama ala wato ai muqaddara li tashkuruhu, don ku gode masa, wato shi mu za ka kaddara shi, wali za ka kaddara li tashkuruhu, don ku gode masa. Wali takuna ayatan lil don kuma ta zama aya lil mu'minina, ga mu'minai, fi nasrihim, cikin taimakon su. Waya hadiyakum, kuma Ubangiji ya shirya da ku siratan tafarki mustaqiman madaidaici, ai dariqat tawakkuli, tafarki wato na dogaro alaihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wata fuyidul amri, da fawwara lamari ilaihi zuwa gare shi ta'ala maɗaukaki.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها.
Biha. Wa ukhra sifatun, sifa ce wato ta maganin muqaddaran abin kaddara, wato akwai wato wa ukhra, akwai wata ganima kuma lam taqdiru, da ba ku da iko alaiha gare ta, hiya min Farisa, ita ce ganima daga Farisa wa Rum da Rum, amma faqad ahada Allahu biha, Allah ya kewaye wato da ilimin sa da ita, ai alima, Ubangiji ya san annaha, cewa wannan ganima sata kuna za ta kasance lakum gare ku.
وكان الله على كل شيء قديرا.
Kadira, Allah ya tabbata mai iko ne bisa kowane abu, ai lam yazal muttasifan bizalika.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار.
Da wato waɗanda suka kafirce sun yaƙe ku bil Hudaybiyati, a Hudaybiya, lawallau, wallahi da sun juya wato al'adbara baya, da sun juya sun gudu, wato ba za su iya yi muku ba. Sun la yajiduna waliyan
ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا.
wala nasira, sannan ba za su sami waliyan, wato wani majibanci bai harisuhum da zai kare su, zai wato zai gadin su, wala nasiran, wala wani mai taimako wanda zai hana a cutar da su.
سنة الله التي قد خلت من قبل.
Ita ce sunna Allah, masdarun masdari ne mu'akkidun mai ƙarfafa li mabmunil jumlati, ga madmunin jumla qablahu da ya gabace shi, ai min hazimatul kafirin, wato sunna Allah ce a cikin wato karya kafirai, wa nasrul mu'minin, da nasarar mu'minai. Ai sannallahu zalika sunnatan, Allah ya sunnanta wannan wato sunna allati qad khalat, wata haqiqa ta shuɗe min qablu tun gaba.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Tabdila, ba za ka samu musanye ba ga sunna Allah minhu daga gare shi.
وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم.
Anhum bi badni makkata an azfarakum alaihim, shine wanda ya kame hannayenku hannayensu kai ankum gaburanku, wa aydiyakum kuma ya kama hannayenku anhum gaburansu, bi badni makkata, a can wato karin Makka, ma'ana bil Hudaybiyata, a Hudaybiya kenan. Min ba'da an azfarakum, bayan ya rabotar da ku alaihim akan su. Fa inna samanina minhum, domin wato mutum 80 daga su kafiran Qurayshawa wato ɗabu sun zo sun kewaya bi askarikun a sansanin ku musulmi, li yusibu minkum, dan su samu wato rabo a cikin ku, ma'ana dan su kakkashe wasu ko kuma su kama wasu su tafi da su. Fa ukhizu, sai aka kama su, wa utiya bihim, aka zo da su ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce to ga fa abin da suka zo za su yi, ga su sun zo sun kawo, suna neman su kawo hari su sa su. Kai, wannan wuta ta isa wallahi ba. Sai su ban mana kawai, su ban mana, sai su ban mana ma injin kawai, ba wai sai sun canja ba, su ban mana inji. Ahem. To wayannan mutane 80 da suka zo suka kawo hari ta gefe, ma'ana sun so su samu wasu daga gefe, su kama su ko su kashe su su tafi da su. To shine sai aka kama su, Allah ya ba musulmi nasara, suka gansu suka kama su suka tafi da su gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya musu rangwame, ya ce a sake su su tafi. Wa khalla sabilahum, ya batta, ya ce a wofintar da wato tafarkin su tafi. Fa kana zalika, wato wannan abin da manzo Allah ya sai ya zama shine sababar su.
الله بما تعملون بصيرا.
Allah ya tabbata mai masani ne da abin da kuke aikatawa. Bil ya'i ta ama ya amaluna bima ya amaluna wa ta'i ko ta amaluna, ay lam yazal muttasiban bizalika.
هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله.
Su ne wanda humul lazina kafaru, su ne waɗanda suka kafirce kuma wasaddukum, suka tsare ku gabaran wato masallacin harami, ai an lusuli ilai, suka tsare ku gabaran ku je ku sadu ga wannan masallacin harami a Hudaybiya da suka zo suka hana ku, suka tsare ku, suka ce ba za ku je ba, saboda haka ba za ku je ba. To suka hana ku kuma wal hadiya, suka hana ma hadayar da kuka zo da ita, wato ma'dufun ne ala kum kenan, wasaddukum, shi wal hadiya ma'dufun ne ala kum din da yake wasaddukum, ma'kufan ai mabusan abin tsarewa, shi kuma halin hali ne an ya bulga abin tsarewa akan kai ya je wato mahallahu, wato ko bugiransa, ai makkata ai makanahu bugiransa, allazi yunharu fihi, wanda za a soke shi fihi a cikin sa'adatan bisa al'ada, wa huwa al-haramu, shine harami. Walau la rijalun
نعم. ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم.
Ilim ba dan mazaje ba muminai da mata muminai, wato da ba dan wato akwai mazaje muminai da mata muminai ba maujuduna samammu bi makkata a Maka ma al-kufar tare da kafirai, lam ta'lamuhum, ku kuma ba ku san su ba bi sifatil imani, da sifan imani. To ba dan tsoron an taɗa uhum, wato kakku taka su, ma'ana ai taktuluhum, dan ba dan tsoron dan kakku kakkashe su ba ma al-kufari da kafirai, law uzina lakum, da an izini gare ku fil fati a cikin buɗin Maka, ba ku san manhum su waye su ba, to fatusibukum, wato idan kuka kakkashe su, wato ma'arratun laifi, fatusibukum ya same ku minhum daga gare su bigari ilmin, ba da ilimi ba, ba tare da kun sani ba. Ma'ana wato ba dan akwai wato musulmai raunana da suke cikin Maka sun kasa fita su hijira saboda rauni, wasu kuma an tsare su an hana su fita din, to ba ku kuma ku da kuka zo za ku shiga ba ku san su ba, kuma in kuka shiga za a haɗa kafirai, to yaƙi za a yi. To ka a dan tsoron ka ku kakkashe wa'annan ba, kuma ga su ma musulmi, to da an ce ku shiga ku je ku yaƙa din, bigairi ilmin, ba da ilimi ba, minkum da gare ku biye da shi. Bi taglibiz zukuri wa jawabu laula, jawabul laula hazufun abin shafewa ne, ai la uzina lakum, da ba dan wannan wato uzurin ba da an muku izini fil fati cikin buɗe Maka a wannan lokacin, lakin sai dai kawai lam uzan, wato ba izini ba fiye a cikin sa hina izin yayin nan, wato saboda ka aje a fada wannan wato illar aje a kakkashe musulmai wanda su musulmai ne amma kuma dan ba a san da su ba, kuma uzurin rauni wato shi ya hana su ma su fita su ma su hijirar. Hila.
ليدخل الله في رحمته من يشاء.
Dan Allah ya shigar da duk wanda ya sufi mace cikin rahamarsa, kalmumini da kamar mu'mini almaskuri na wayanda aka faɗa.
لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Ba na lima da su wayannan mu'minai da suke cikin wato Maka raunanan da aka ce ba dan su ba da an izini a shiga, da za su ware anil kufar gaburan kafirai, zama za a gane su a gane kafirai, domin an gane su kaga ba za a afka musu ba. To la'azzabna allazina kafaru minhum, da waɗanda suka kafirce min daga cikin su da mun musu azaba, min ahli Makka, daga mutanen Makka, da mun musu azaba hina izin a wani lokacin bi raɗaɗi.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية.
Ta is ɗin nan muta'alliki ne bi azabna, ai mun yi azaba, iz ja'al allazina kafaru, yayin da waɗanda suka kafirci wato suka sanya, shine wato fa'ilin, allazina kafaru shine fa'ilin, suka sanya alhamiyata yajin zuciya fi qulubihim a cikin zukatansu, ai al'anafatu tashin karan hanci mina shay'i daga abu, hamiyatul jahil tashin wato yajin wato zuciyar jahilci, badulun baduli ne min alhamiyati, wa hiya sadduhum, ita ce tsare wasu annabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabahu da sahabbansa anil masjidil haram gabaran masallacin harami. To wato su ne suka tsare su saboda wato wannan wato tashin wato yajin zuciyar. Fa anzalallahu.
Saki
فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
kalimatar taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha. To sai Allah ya saukar da nutsuwarsa bisa manzansa da kuma bisa muminai. Fasalahuhum, sai suka yi sulhu da kafiran ala an ya'udu, bisa za su dawo min ƙabilin a shekara mai gabatowa, shekara mai zuwa za su dawo. Walam yalhaqhum min alhamiyati ma lahiqal kufara, wato yajin wato zuciya bai riske su ba kamar yadda ya riski kafirai. Sai su musulmi suka yi haƙuri, su kuwa kafirai wato zuciyarsu ta kullo musu cewa ba za su yadda ba, suka tsaya. To su kuma da aka samu haka, Allah sai ya sa haƙuri ga zukatan muminai, sai suka yi haƙuri, wato suka bar ba su yaƙi kafiran ba. Wa alzamahum kalimatat taqwa, sai Ubangiji ya lizimta wa muminai kalmar nan ta tsoronsa, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wa udifat, wannan kalma an dangana ta ila taqwa zuwa ga wato tsoron Allah, li'annaha, saboda ita wannan kalmar sababu ita ce sababin wato sababin taqwa din. Wa kanu, su kuma muminai sun zama a haƙƙa, su ne mafi cancanta bi hada ita abil kalimati da wannan kalmar minal kufar daga kafirai. Wa ala, kuma su ne wato ahalin wannan wato kalma, adafi ne tafsiri, shi ahal hadin.
وكان الله بكل شيء عليما.
Allah ya tabbata masani ne bi kulli shay'in da kowane abu, lam yazal muttasiman bi zalika. Wa min ma'lumihi, yana daga cikin abubuwan sanin Allah ta'ala, annahum ahlu, su mu'mini su ne ahalin wannan wato kalma.
قال أبو عثمان: كلمة التقوى كلمة المتقين،
Abu Usman ya ce kalmar taqwa ita ce kalma ta masu tsoron Allah.
وهي شهادة أن لا إله إلا الله،
Ita ce shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah.
ألزمها الله السعداء من الأولياء المؤمنين،
Allah ya lizimtar da ita ga masu arziki da mutane na gari daga cikin muminai.
وكانوا أحق بها وأهلها
Su ne suka zama mafi cancanta da ita kuma mazowanta a cikin ilimin Allah ta'ala.
في علم الله، خلقهم لها،
Kuma ya halicce su laha domin ta.
وخلق الجنة لأهلها،
Kuma ya wato halicci aljanna li ahliha ga ahalin wannan wato kalma.
وقال الواسطي: كلمة التقوى صيانة النفس، صيانة النفس
Wasu ya ce kalmar taqwa na'am, siyaratun nafsi shine wato kalimatu taqwa, wato kalmar tsoro, kalmatu taqwa ita ce kare zuciya amin gaburan wato kwaɗayi, wato tsamma shiga aljanna, wanda ya haddace ta zai shiga aljanna.
عن المطامع، وأفضلها لا إله إلا الله.
Wato mafifitan wa'annan kalmomi na sunayen Allah ita ce la ilaha illallah.
قال عليه السلام:
Manzo Allah alaihi salam ya ce
أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبلي
mafificin abin da na faɗe shi ni da annabawan da suka gabace ni shine shaida babu abin bauta cancanta sai Allah, ita ce shahadatu la ilaha illa faɗin Allah ta'ala da ya ce kanu sun zamo a haƙa mafi cancanta bi hada kuma su ne mazawarta.
شهادة أن لا إله إلا الله، كانوا أحق بها وأهلها، إشارة إلى أن الأسماء الإلهية
Nuni ne zuwa sunayen Ubangiji
ينبغي ألا تعلم،
ya kamata cewa ka a santa,
ألا تعلم ولا تلقن
ka a sanar da ita, wa ka kuma alaƙana ta sai dai ga wato ma'abutanta, mazawarta wanda suka cancanci da ita,
إلا أهلها، ممن استعد لها
ga wanda ya shiri da karɓarta kuma ya cancance ta a cikin da amana,
واستحقها بالأمانة والديانة
wadda ya nace da riƙon addini da kuma nagarta.
والصلاح. روي أن الحجاج
An rawaito cewa Hajjaj bin Yusuf Sakafi
أحضر أنس رضي الله عنه
ya halarto da Hanas da an sayyidina Anas, Allah ya da shi.
فقال: أنت الذي تسبني؟
Faƙala, sai ya ce kai ne wa iji Hajjaju. Dama wato zamanin Hajjaju, Hajjaj bin Yusuf an san shi wato ya yi kama karya. Hajjaju ya sai da ta kai wato sharifai tsoro suke masu ce su sharifai ne. Jikokin manzala ya ta kashe su. Duk kuma wanda ya zo da gaskiya sai kawai inda ya saba masa akan abin da yake kai, to kawai sai ya kashe shi. Shine sai ya sa aka kirawo sayyidina Anas, ya ce kai ne na ji labarin kana zagi na?
قال: نعم،
Sai ya ce eh, ni ne nake zagin ka, domin kai azzalimi ne,
لأنك ظالم، وقد خالفت سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ka saba wa sunnan manzala sallallahu alaihi wasallama.
فقال: كيف لو قتلتك أسوأ قتلة؟
Faƙala, sai Hajjaji ya ce yaya in na kashe Sai ya ce,
لو علمت أن ذلك بيدك
da na san kisan a hannunka yake a bisa ikonka, Ya da na bauta maka, amma na san kai ba kai ne mai ba, shi yasa ba zan bauta maka ba.
لعبدتك. ولكنك لا تقدر.
Wance dai cewa kai ba za ba ka da ikon ka kashe ni.
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya min wata addu'a.
علمني دعاء من قرأه
Ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'ar zai zama a cikin kiwo na Allah.
كان في حفظ الله. وقد قرأته.
Ni kuma na karanta wannan addu'ar yau.
فقال الحجاج: ألا تعلمني
Sai Hajjaji ya ce, ba za ka sanar da ni addu'ar ba?
فقال: لا أعلمك.
Sai ba zan sanar da kai wannan addu'ar ba.
لا أعلمه أحدا في حياتك.
Wato ba zan sanar da kowa ba in dai kana raye, ba wanda zan gaya wannan addu'ar. Ba zan faɗa ba dan kakka zama kana raye na koya wani har kuma ya koya maka. Eh, in dai kana raye ba zan faɗi wannan addu'ar ba, amma an ka bar duniya to zan sanar da ita.
ثم خرج.
Su masara sai ya fita.
فقالوا: لم لم تقتلوه؟
Sai suka ce da Hajjaji, lima lam taqtul, me yasa baka kashe shi ba?
فقال:
Ka kala, sai ya ce,
رأيت وراءه أسدين عظيمين.
ai yana tsaye muna magana sai na ga wasu zakuna manya guda biyu a bayansa.
فخفت منهما.
Sai na ji tsoron wannan zakunan.
وروي أن عالما
Ana wato cewa wani malami
طلب من بعض المشايخ أن يعلمه الاسم الأعظم.
me Ya nemi wato daga shashin shehunai malamai wato a sanar da shi, wato su sanar da shi ismullahi azam.
فأعطاه شيئا مغطى.
Sai ya bashi, wato malamin sai ya bashi wani abu a rufe.
وقال: أوصله إلى مريد فلان.
Wa kala, sai ce, ka kai wa wani muridi nawa ne.
فأخذه.
Sai ya karɓe shi.
ثم إنه فتحه.
Ce, kai ya ha'ini.
يا خائن. الآن لم تكن أمينا لفأرة.
Wato baka zamo ka aminta bi fa'aratin ga wato
الأغرار الفاسدة.
Dan kar su bari abin ya zirare zuwa ga wato a yi riƙa amfani da shi saboda wato abin da bai dace ba. Yanzu idan asin lalazan kowa ya sani, ai wato wani zai amfani da shi ne ta barna zai amfani da shi. Shi yasa ba kowa ba, yawanci wanda suke san ismullahi azam wato mutane ne wanda su duniyan ma ba a gaban su take ba, eh, ba ta duniyar suke ba. Eh, yanzu aka ji an ce ai bismillah ismullahi azam ma kaza ne. Ah, to shikenan kaza ne, ɗauke shi ka yi ka gani, za ka sami biyan buƙatar? Ai ba za ka sami biyan buƙata ba. Ai akwai in an ce maka kaza ismullahi azam, wani a gurinsa za ka ga ismullahi azam daban, saɓanin da yake gurin wani daban, kuma sirrin da yake ciki ai shi ake magana, ba kawai abu ne da suna ba. Eh, na farko kana da ismullahi azam, ka cancanci ka same shi saboda wato wara'inka, da ma'ana saboda tsantsaninka, kuma da biyayyarka da riƙonka da shari'a da kuma gaskiyarka da amanarka. Eh, saboda Allah tabaraka ta'ala irin wannan ba zai bar abin ya je hannun wanda yake maɓannaci ba. Eh, ba zai bari ya je, ko ya je hannunsa ba zai tasiri ba. Shine za ka ga mutum yana samu, ya samu asrarai yana ta ja, bai ga wato ya an samu, bai samu istijaba ba. In ma ya zama ba izinin ba ingantacce ba ne, ko kuma a'a shi ba mazawar ya riƙe wannan sirrin ba ne, eh, bai cancanci ya riƙe wannan sirrin ba. Saboda haka ko ya riƙe shi tunda bai cancanta ba, zai ta jansa ne, bai da amfani a wajensa. Eh, mhm.
وكان تلميذ وكان تلميذ يطلب من الشيخ أيضا أن يعلمه الاسم الأعظم.
Na'am. An samu wani almajirin wani shehi yana neman shehin ya sanar da shi ismullahi azam.
فصار الشيخ يسوفه.
Sai wato sai shehin ya zama yana ce masa za a yi, za a yi.
حتى ألح عليه.
Har dai nan na ce ga wato shehin sai ya nuna, sai ya sanar da shi ismullahi azam.
قال له: اخرج إلى خارج البلدة.
Sai ya ce da shi, ka fita wajen gari.
تظل هناك يوما كاملا.
Ka zauna a can yini guda.
وكل ما رأيت فأخبرني به.
Duk abin da ka gani a wannan zaman naka ka bani labari.
فخرج المريد وجلس.
Sai muridin sai ya tafi wajen gari, sai ya zauna.
ورجع في الليل.
Da daddare ya dawo.
قال له: ماذا رأيت؟
Sai shehin ya ce da shi, me ka gani?
قال: رأيت شيخا كبيرا.
Ya ce na ga wani shehi wato mai girma.
مسكينا.
Wato miskini.
يتخطب.
Eh, yana yin itace.
يعيش بخطبه.
Yana rayuwa da wannan yin itacen nasa. In ya zai ice, in ya ice sai ya je ya sayar kuma ya rayu da kuɗin.
إذا باع خطبه يأكل.
Eh, idan ya sai da wato wannan itacen, shikenan da shi zai je ya yi abinci ya ci.
فأتاه عسكري.
Sai wato wani askari ya zo masa.
وضربه.
Ya doke shi.
وأخذ منه الخطب.
Shikenan ya ƙwace wannan itacen a wajensa.
وأذله في الملأ.
Kuma a cikin mutane ya wulaƙanta shi.
وهو شيخ كبير.
Kuma gashi tsoho ne mai girma mai shekaru.
قال له: هذا يسوءك؟
Sai ya ce da shi: Eh?
هذا يسوءك؟
Wannan abin da ya munana maka?
قال: نعم يسوءني.
Sai ce: Eh, ya munana mun.
جدا.
Ƙwarai.
قال: لو كنت تعلم اسم الله الأعظم.
Ya ce: ai da ka san ismullahi azam.
تقرأه.
Eh?
تقرأه.
Sai ka karanta shi.
وتدعو على هذا العسكري.
Sai kai wato kai addu'a akan wannan askarin da ya wulaƙanta ka.
قال له: نعم.
Sai ce: ai na sani.
نعم. قال ذلك الشيخ.
Ya ce wannan shehin ya ce.
قال ذلك الشيخ صاحب الخطب هو الذي علمني الاسم الأعظم.
Ya ce: ai na san ismullahi azam, wannan shehin mai wannan yin itacen shi ya koya min ismullahi azam din. Amma kaga ya sani har ya koya wani, amma shi gashi yana itace saboda ba shi ne gabansa ba. Eh, ba shi ba ne ba ka ɗau asraru ka je kana takama da asraru ko kuma kana neman kuɗi da asraru. A'a, ka nemi Allah da abin da kake da shi. Eh, in ka samu Allah shikenan, duniyan ma ba za ta yi maka abin nan ba, ba za ta yi maka wani daɗin ka neme ta ba. Bismillah.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
La takhafun. Wallahi haƙiƙa Allah ya gaskata wa manzansa ru'uyar da yayi bil haqqi da gaskiya. Ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani fi nawm a bacci amal Hudaybiya, shekarar da aka yi wannan sulhu na Hudaybiya, sai ya mafarki qabla hurujihi, tun gaban fitowarsa, sai ya ru'ya annahu yadkhulu Makkata, shi dai zai shiga Makka, huwa shi wa ashabuhu da sahabbansa, aminina za su shiga Makka suna amintattu, wa yakhluquna kuma su shiga su yi umra su yi aski, wa yaqsuruna kuma su yi saisaye. To fa akhbara bi zalika ashabahu, sai manzo Allah ya ba da labarin wannan ga sahabbansa, fa farihu, duk sai suka yi murna. Eh, falamma kharaju ma'ahu, yayin da su sahabban nasu suka fita tare da shi manzo Allah, wasaddahumul kufaru, kafirai kuma suka tsare su bil Hudaybiyah a Hudaybiya, wa raja'u, suka dawo ba su shiga ba, wa shaqqa alaihim zalika, wato wannan kuma abin ya tsanani gare su, wa raba ba'dul munafiqina, shashin munafikai kuma suka sa kokonto a cikin zukatan wasu muminai. To nazalat, sai wannan aya sai ta sauka. Wa qawluhu, faɗin sa, bil haqqi muta'alliqun wato bi sadaqa ne, aw halin ko hali ne min ru'ya, wa ma ba'da ha tafsiruha. To shikenan, haƙiƙa Allah ya gaskata wa manzansa wannan ru'yar da yayi. Allah ya ce la tadkhulunna al-masjid, wallahi za ku shiga masallacin harami insha Allah, in Allah ya so, li tabarruki, insha Allah ɗin nan ta neman tabarruki ce, ta neman albarka ce. Za ku shiga amini ne kuna amintattu, mukhalliqina ru'usakum, kuna masu aske kawunanku, ai wato wa jami'a shu'uriha, dukkan gashin kan, wa muqassirina, wasu kuma a cikin ku za su yi saisaye, ai ba'da shu'uriha, shashin wato gashin kan nasa, wa huma su biyun nan hala hali ne wato guda biyu, eh, ko su yi aski ko su yi saisaye, ai muqaddaratani, hala ne, hali guda biyu ne da aka kaddara su. La takhafuna, ba za ku ji tsoro ba abadan har abada. Fa alima.
فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Fatahan qariba. Fa alima, to sai zama na ya sani fi sulhu, a cikin sulhun nan, malam ta'lamu, manzo Allah ya san abin da ba ku sani ba, min salahi na daga gyara. To fa ja'ala fatahan, sai Ubangiji ya sanya buɗi min duni zalika, kuma bayan zalika wannan adduhul shigar, ya sanya fatahan qariban makusanci, bayan wato an koma ba a shiga Maka ba, shine fatu Haibara, shine buɗe Haibara. Eh, wata haqqaqatir ru'ya kuma, amma wannan ru'yar da manzo Allah yayi ta tabbata fil amil qabil, a shekarar da ta zagayo da suka koma ba su shiga ba. Da wannan dama a shekara ta 8 ce aka yi sulhul Hudaybiya, suka koma ba su shiga ba, shekara da ta zagayo sai suka dawo suka shiga suka yi umra, shine ake cewa umratul qada'i ko suka yi umratul qada'i. To wata shekara ta kuma zagayowa, shekara ta 10, shine kuma aka yi fatu Makkata. Aha. Huwa allazi
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
ala dini kulli. Huwa allazi arsala rasulahu, Ubangiji shine wanda ya aiko manzansa bil huda da shari'a, wa dinil haqqi da addini na gaskiya, li yuzhirahu, Dan ya bayyana shi addinin nan na gaskiya aladdini, ko kuma dan ya rinjayar da shi aladdini bisa addini kullihi baki ɗayansa, ai jami'il adyani, ai jami'i baqil adyani, dukkan sauran addinai. Wato duk addinin musulunci ya rinjaye su baki ɗaya, saboda addinin musulunci da zuwan manzo Allah ya shafe kowane addini. Duk wani mai riƙe da wani addini to wajibi ne ya ba abin da yake kai ya dawo kan abin da manzo Allah ya zo da shi. Duk littafi na wani manzo, manzo Allah da ya zo da Qur'ani, wannan littafi sai dai a ajiye shi, sai dai a zo Qur'ani, wannan littafi ya gama aiki. Alqur'ani shine wato shine na ƙarshe, kuma shine ya tare komai. Duk wani wato littafi da Allah ya aiko, zuwan Qur'ani ya shafe shi, ba za a yi hukunci da shi ba.
وكفي بالله شهيدا.
Allah ya isa mai shaida annaka mursalun, kai manzo ne ya rasulullahi, bima zukira da abin da aka ambata, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ayan nan mai zuwa. Muhammadu Rasulullah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, manzo ne na Allah, Allah ne ya aiko shi.
محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Hum.
واسمه في العرش.
Na'am.
واسمه في العرش أبو القاسم.
Sunan manzon Allah al'arshi sunansa Abul Qasim.
وفي السماوات أحمد.
A kuma sammai sunansa Ahmadu.
وفي الأرض محمد.
A kuma ƙasa sunansa Muhammadu.
قال علي رضي الله عنه:
Sayyidina Allah, Allah ya da shi, ya ce:
ما اجتمع قوم في مشورة
ba mutanen da mutane ba su haɗu ba fi mashoratin a cikin shawara,
فلم يدخلوا فيها من اسمه محمد
wato wanda suka taru don su shawara, mutane ba su taru don su shawara ba kuma ba su shigar da mai suna Muhammadu a cikinsu ba, sai dai ba a yi musu albarka ba a cikin shawararsu.
إلا لم يبارك لهم فيها. وأشار ألف أحمد.
Na'am.
ألف أحمد.
Wato me?
وأشار ألف أحمد
Wato alifin Ahmadu ya yi nuni
إلى كونه فاتحا
zuwa cewa shi mai buɗewa ne.
ومقدما.
Haka manzo Allah in ya zo shine zai fara shigar da al'ummarsa su fice, sannan sauran al'ummatai kuma su biyo bayan su. Eh, kaga mun zo a ƙarshe kuma mu ne a farko. Eh, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال بعضهم: أكرم الله من الصبيان أربعة
Shashin malamai ya ce: Allah ya girmama daga ƙananan yara, ya girmama mutum huɗu saboda abu huɗu.
بأربعة أشياء. يوسف عليه السلام
Allah ya girmama Annabi Yusuf alaihi salam
بالوحي في الجب.
Wato da yi masa wahayi yana cikin rijiya.
ويحيى عليه السلام
Ya girmama Yahaya alaihi salam
بالحكمة في السبا.
wato da hikima a lokacin da yake yaro.
وعيسى عليه السلام
Ya girmama Annabi Isa alaihi salam filmadi, yanda saboda ya yi magana yana cikin zanin goyo.
بالنطق في المهد. وسليمان عليه السلام
Ya girmama Annabi Sulaiman alaihi salam da fahimta.
بالفهم. وأما نبينا عليه السلام فله الفضيلة العظمى
Amma shugabanmu alaihi salam yana da wato daraja mafi girma da aya mafi girma.
والآية الكبرى، حيث أن الله أكرمه بالسجدة عند الولادة.
Na'am.
حيث أن الله أكرمه
Yayin da Allah ya girmama shi da yin sajada sanda aka haife shi, da aka haife shi ya faɗo sajada ya fara yi, sallallahu alaihi wasallam.
والشهادة بأنه رسول الله.
Kuma da shaida ce alamin arwahi, tun a cikin zamanin wato cikin alam na rayuka, tun kafin a zo alamul mushahadati, wato a haife shi ya zo, tun Allah ya bashi.
نعم. فلا بد للمؤمن
Ba makawa lil mu'min ga mu'mini daga girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da karanta shari'arsa da kuma girmama shari'arsa da kuma ya wato raya sunnarsa da neman wato da neman kusanci gare shi bis salawati da salloli da wato tarsashin sauran ibadu,
من تعظيمه وتعظيم شرعه، تعظيم شرعه، إحياء سنته، والتقرب إليه بالصلوات وسائر القربات، لينال عند الله الدرجات.
domin dan mutum ya samu darajoji a wajen Allah.
إن الله تبارك وتعالى
Alhamdulillah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
لما إن الله تبارك وتعالى
hakika Allah Tabaraka wa ta'ala
لما تجلى للأرواح
yayin da ya tajallinsa ga rayuka
في يوم أخذ الميثاق،
yayin da suka ɗauki alkawari da ya ce alastu bi rabbikum qalu bala,
وجد صفوف الأنبياء أول الصفوف،
sai ya samu wato sahu sahun annabawa shine farkon sahu.
ومحمد على رأسهم
Wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine akan gaba.
يقول لا إله بعد نبوته.
Yana sai bayan annabtan manza.
الراحمون
Arrahimuna masu yin jin kai, to mai jin kai zai ji kansu.
يرحمهم الرحمن. ارحموا من.
في الأرض
Ku ji kan wanda suke bayan ƙasa, wanda ikonsa yake sama shi ma sai ya ji kanku.
يرحمكم من في السماء.
Shine wa da'iman shi in za a fara tafsiri sai ya ja wannan: arrahimuna yarhamur rahumur Rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, man la yarhamu la yurham.
من لا يرحم الناس لا يرحمه الله.
Wanda baya tausayin mutane, Allah ba zai ji tausayinsa ba.
نعم، مثل المؤمنين في تراحمهم
Misalin muminai cikin wato jin kansu da soyayyarsu kamar jiki ɗaya ne.
وتوادهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو
Idan wani ɓangare ya ji ciwo, to dukkan sauran jikin shi ma sai ya ɗauka.
تداعى له سائر الجسد بالسهر والهما.
Eh, bisa a wajen rashin.
ما أريد بها ثوابا.
Wannan raka'a 1000 da take ta nafila, sai take cewa ba na neman wani sakamako a kanta.
ولكن ليسر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kawai ina yi ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki da ita.
ويقول للأنبياء: انظروا إلى امرأة من هذا عملها في اليوم والليلة.
Ya ce wa annabawa: Wannan shine aikin mace ɗaya daga cikin al'ummata, shine aikinta dare ɗaya ne.
ومن تعظيمه
Yana daga cikin girmama shi aikin maulidi
عمل المولد إذا لم يكن فيه منكر.
idan babu munkari, babu abin ƙi a cikin harkar maulidi.
قال الإمام السيوطي قدس سره:
Allah Imam Suyuti ya faɗa a tsarkake sirrinsa.
يستحب لنا إظهار الشكر لمولده عليه السلام.
Salamu, wato ana so gare mu mu bayyana godiya ga Allah ranar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
انتهى.
Ya yi kyau, ya yi kyau, alhamdulillah. Mu karasa. Allazina ma'ahu.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Nahum wallazina ma'ahu, Muhammadu dai manzo Allah ne, waɗanda suke tare da shi ai sahabbansa, min mu'min daga mu'minai, mubtada'un mubtada ne, labarinsa shine ashidda'u ai gilazun, masu kausasawa ne al kufar bisa gafirai, la yarhamunahum, ba sa wato jikansu, ai ruhama su kuma masu jin kai ne, bainahum tsakaninsu, khabrun sani ai muta'adibuna, masu tausasawa juna ne, mutawadduna, masu soyayya juna ne.
تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Minallahi wa ridwana, zaka gansu ruk'an suna masu ruku'u, sujadan suna masu sujada, halani ayyabtaguna fadlan minallahi, suna neman falla daga Allah, wa ridwanan, da yadda Allah.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Wasimahum, alamasu tana cikin wato fusakunsu, ai alamatum, alamasu suna cikin fusakunsu. Wa huwa nurun, shi haske ne, wa bayarun, da haske, ya rubi urafuna bihi, za a gane su da shi, fil akhirati, a gidan lahira, annahum, cewa su sajadu, sun yi sajada, fil duniya, a duniya, min asar sujud, saboda alamar gurbin sajada, ai muta'alliqun bima ta'allaqa bihi al khabaru, ai kayanatun kasantacciya ne, wa uriba halan min damiril muntaqili ila al khabari.
ذلك مثلهم في التوراة.
To wannan abin da muka faɗa a nan Ƙur'ani shine wato misalinsu a cikin wato shine sifarsu a cikin Attaura, wato a cikin Attaura ma haka aka sifanta su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai kaga sifa a cikin Attaura wato ya isa mu san cewa wato abin da dukkan ba ma manzo Allah ba, hatta sahabbansa a cikin Attaura an sifanta su. Lokacin da za a tafi buɗe Iliya da Sayyidina Umar, lokacin Sayyidina Umar yana amirul mu'minina, ai da aka tashi tafiya buɗe Iliya shine Baitul Maqdis, lokacin da ya shiga ya sa wata riga, abin da aka ce ya ɗauko wata rigar sa ya sa wajen maho guda wajen 70 ne ko 80 a cikin rigar. Eh, kuma wani ƙurin doki ya ɗauko ya hau. Eh, sahabbai suka ce, a amirul mu'minin, kana za mu tafi Iliya ka je ka sa wannan rigar kuma ka ɗauko wannan ƙurin doki. Ya ce, a'a, ni wannan rigar ita Allah ya bani, kuma wannan doki shine nawa. Suka ce, ah, to ai akwai dawakan zage da manzo Allah ya bari, a ɗauko maka ɗaya. Ce, a ni nawa zan hau. To shine ya hau ya tafi da sahabbai. Sahabbai suna ta kunkuni, yaya za a yi amirul mu'minin ne ya tafi haka? Da aka tafi tsakiya hanya dai suka matsanta masa, shikenan sai yake cewa to a ɗauke dokin. Aka ɗauke wannan dokin nasa, aka kawo masa ɗaya daga cikin dawaki na wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ya hau. Da aka zo za a shiga Aliya, sai ya ce shi a dawo masa da dokinsa. Shikenan aka dawo masa da dokinsa da rigarsa wannan mai faci ita ce a jikinsa, ya hau wannan doki ya shiga. Yana zuwa, suna zuwa Iliya, manya-manyan Yahuda duk sun fito za su yi tare.
Suka zo suka tare su, suka girmama su da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da girmamawa. Aka tafi daga nan aka zarce masallacin Baitul Maqdis. To yana daga cikin shugabansu da ya tashi sai ce dama wato mun karanta a cikin Attaura a wannan zamanin naka kana Amirul Muminina za a zo a buɗe Iliya, kuma mun karanta a cikin Attaura duk sifarka mun ganta, mun ga sifar Abubakar, mun ga sifar ka ta Umar, mun ga ta Usman, mun ga ta waye, mun ga ta Ali, duk akwai, kuma an gaya mana a haka za ka zo. Da ka zo mana ba wannan sifar ba, ka zo mana da ado, ka zo mana a wani wato ingarman doki, duk sai mu haɗa ku mu karkashe ku. To kaga ashe tun kan aje ma a ce a cikin Attaura har sifar da Sayyidina Umar zai je da ita shiga Iliya, tun an faɗe ta a cikin Attaura. Eh, shi yasa Allah yake cewa si ma fi wujuhihim min zalika masaluhum fit Taura. Wannan shine ma misalin su a cikin Attaura. Masaluhum.
نعم. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم
Jibu zurra'a liyagiza bihimul kuffar. Wa masalhum, misalin su, sifar su sahabbai, fil Injila, a cikin Injila, kazar'in, kamar shuka ne a harji shat'ahu, da ya fitar da tsakinsa, fa azarahu, sai ya taimake shi, ai bil madd azarahu wal qasri azarahu qaiqawahu, ya karfafe shi, wa anahu, ya taimake shi, fastaglaza, sai ya kauri, fastawa, ya daidaita, ai kauye, ya ƙarfi, wasu kama, ya daidaita, ala suqihi, bisa makyangamarsa, ai usulihi, bisa asalansa, jam'u saqin. Yu'jibu, yana ƙayatar da azurra'a, wato manoma, ai zurra'ahu, masu noma shi, husnihi, saboda kan kyansa. To wannan fa mislu sahabata, kamar sahabbai ne, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, bizalika, da wannan, la'annahum, saboda cewa su bada'u, sun fara, fi qillatin, cikin karanci. Manzala da ya bayyana sahabban kaɗan ne, wadda da kuma rauni, fa kafuru, sai suka waita, waƙawu, kuma suka samu ƙarfi, ala ahsanil wujuh, bisa mafi wato kyan fusaku. To duk wannan wato sifofin nasu ne, wato kamar wato sifofin wato sahabban manzala ne, sun faro ba ƙarfi, sun faro wato ba cika, kuma suka zo suka samu ƙarfi. Eliya giza bihimul kufar, dan wato ya bakantawa kafirai wato rai, ay mutu alqum bi mahzufin dalla alaihi ma qablahu, ay shubbihu bizalika, an kamanta su ne wato bizalika, da wannan.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wa ajran azima. Allah ya yi wanda suka imani kuma suka aikata aiki na gari daga cikinsu, ya musu alkawari, ai a yawa sahabbai alkawari, min ɗin nan ta bayani ce, ya yi musu alkawari wato na magfiratan, gafara, wa ajran, da lada, aziman, mai girma, shine aljanna, liman ba'dahum, ga wanda ma wato wahuma, wato wayannan kuma liman ba'dahum, ga wanda yake bayan su, aidan dada, fi ayatin, a cikin wato ayoyi. Wato Allah ya yi wato a cikin yawa sahabbai alkawari, waɗanda suka yi imani kuma suka aikata nagari, to bayan su ma duk waɗanda suka zo bayan su suka zama suna da imani kuma suka zama sun yi aiki nagari, to Allah shi ma su ma ya yi musu alkawarin shiga aljanna. Duk wanda ya yi imani da manzon Allah kuma ya ci gaba da aiki nagari, to so Allah zai bashi wannan, zai bashi aljanna sakamakon aikin da ya yi. Sumuni ne ko? Sumuni ne ko? Ba sumuni ba?
Amma dai sura ce.
Ina ne sumuni? Sauran aya nawa sumuni?
Sura aya 5.
A mu je mu kai sumuni.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
To a tsaya a nan. Nan akwai wata magana za a yi ta. Nan akwai magana akan girman manzo Allah. Akwai magana wannan, sai mu tsaya a nan, gobe sai mu tashi nan. Sharif na? A ban ji. Allah sarki. Kana da yan uwa ko? Eh, an faɗi an yi jana'iza ko? Eh. Kai, Ibrahim ya rasu. Allah ya ji kansa.